Mai jawabi na gaba shine Ustaz Salih Muhammad Yaqub, wanda zai magana ne dangane da ganin wata a shar'ance da a kimiyyance, insha Allah. Yana da minti 40 zai wannan tattaunawa da zai yi da izinin Allah. Akramakallah.
الحمد لله القائل: هو الذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم القائل: صوموا لرؤيته وأفطروا لرؤيته، فإن غم عليكم فأكملوا عدة شعبان 30 أو فأكملوا العدة أو فاقدروا له بحسب الرواية. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya tara mu a wannan masallaci mai albarka na Fuad Lababidi, ko kuma masallacin al'umma da ke nan Abuja, babban birnin tarayya na Najeriya, a yau ranar Lahadi 14 ga watan Rajab, shekara ta 1445 Hijiriya. Afwan, biyu kenan ko ga watan Rajab, 2 ga watan Rajab, shekara ta 1445 Hijiriya, wanda ya daidai da 14 ga watan 1, shekara ta 2024 miladiya. Kamar yadda aka sani ko aka sanar, a wannan karatu zai wato tabo al'amura kusan guda shida idan lokaci ya bamu, a dunkule ko a gurguje, kamar haka. Na farko shine muhimmancin sanin lissafi ko tafiyar wata ga musulmi a matsayinsa na musulmi a addinin musulunci. Na biyu, ayoyi da hadisai da suke nuni akan haka ne. Na uku, za a yi bayani wato a shari'ar musulunci yauce ne wata take tabbata a kira shi wata ɗin, ake ganin wata har a iya tabbatar da ita a ƙa'ida na shari'ar musulunci. Sai kuma abin da na biyu na gaba, wato fitowar wata da girma a ranar 29 ko a ranar 30, me shari'a ta faɗa dangane da irin waɗannan al'amura ɗin. Sai kuma wani abu wato da mutane suke tunani, shin misali idan na ga watan Ramadana ko kuma watan sallah, akwai wani daraja ta musamman da zan samu don na ga watan ɗaukan azumi ko watan aji azumi? Domin mun kula wasu mutane suna da wani i'tiqadi cewa ganin watan Ramadan ko kuma na Shawwal akwai wata falala ta musamman, shi yasa mutane da yawa sukan ce sun ga wata ko da ba su ga wata ba, domin iktisabu wannan karama ɗin da suke tunani. Duka wayannan abubuwa a gurguje za mu taɓo su insha Allah, Allah maɗauki suke yadda. Kamar yadda aka sani, kafin mu fara, mukan fara da wasu abubuwa da kowane musulmi ya kamata ya san su aka abin da ya shafi tafiyar wata. A kullum idan na bayani aka abin da ya shafi ganin wata ko abin da ya shafi lokutan sallah ko kuma misali a ƙibla, karatu haka kawai a littafi, abin da ake kira theory, baiwa mutum ya gane wasu abubuwa in ba ya fita fili ya yi aiki a aikace ba, tatbiqiyya. Za ka karanta littafi ka fahimci abin da ake, amma in ka zo kuma wajen aiwatar da abu sai ka ga mutum ya samu matsala. Kamar aikin hajji ke, idan mutum ba ya tafi can ba, misali ya dawo ya karatu, karatu kawai ya yi a nan Najeriya, to sai ya je aikin hajji sai ka ga ya kulle kansa, ya kulle, ya rasa abin da zai yi. Akwai wasu al'amura da suke buƙata a koya ma mutum su a aikace. Shi yasa za ka ga malaman zaure a da idan aka zo a wajen lokutan sallah suna da sanda ko kuma wani abu da suke amfani da shi. Bayan an yi karatun littafi kuma sai a fita fili, sai a yi aiki a aikace, a fidda lokutan sallah. To sai ga duk wani malami da yi wannan karatun, to zai iya fidda maka a zahar, la'asar da sauran salloli, saboda an koya masa su a aikace.
Yanzu shi yasa za ka ga mafi yawa in ka tattara wasu malamai da yawa, in aka zo za a gwada sallar la'asar, sai ka ga ba san yadda ake fidda ita ba, saboda duka karatu ne aka yi ba littafi ba. Tambayon da za mu yi shine misali wanda za mu amsa su: yaushe ake neman watan, ko kuma me ya kamata mai neman watan ya sani a matsayin mutum yana so ya nemi wata, me ya kamata ya sani? Akwai al'amura da yawa da ya kamata sani. A cikin Alƙur'ani dai Allah madaukakin sarki ya gaya mana a Suratul Tauba: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، إن عدة الشهور عند الله 12 شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم فلا تظلموا فيهن أنفسكم. Lalle adadin watanni a wurin Allah madaukakin sarki 12 ne, tun ranar da Allah ya halicci sammai da ƙasai. Sa'an na cikin 12 ɗin nan akwai guda huɗu masu alfarma, kada ku zalunci kawunanku a ciki. Ko da ke zaluntan kai a kowane lokaci bai da kyau, amma sai Allah ya sake keɓe waɗannan watanni guda huɗu masu alfarma, zai nuna maka suna da wata wato miza akan sauran, akan abin da ya shafi wasu aikace-aikace da mutum zai yi. To tun daga wannan aya in mutum ya fahimce ta sosai, to zai gane akwai aiki mai girma ga musulmi. Na farko, wata 12. Ka san waɗannan watannin 12 tun daga na ɗaya, na biyu, na uku har zuwa na 12. Sannan akwai na ɗaya, akwai na biyu, akwai na uku, akwai na 12. Aiki na farko kenan. To kaga kafin ka fidda su sai ka san kowane lokaci, kowane wata, daga watan ɗaya har zuwa na 12 lokacin da ya fara. Sai gane yanzu muna wata alfulani, muna watan kaza ne, shine na kaza. Sa'an nan kuma aiki na biyu shine fidda wa'annan guda huɗu masu alfarma. To idan ba mutum ya san wa'annan watannin 12 ba, tun daga na ɗaya lokacin da ya fara, to masu alfarman, idan misali mai masu alfarman na huɗu ne, da na biyar, da na shida, da na bakwai, to ba za ka iya sanin yaushe suke faruwa ba. Sai ka san akwai 12, a cikin 12n kuma akwai masu alfarma, na ɗaya fara kaza, to yau mun shiga wata na 12. Wannan shine babban abu. To daga nan musulmi yana da aiki ja kenan wajen sanin adadin watanni da lokacin da kowane wata yake farawa. To idan mutum zai nemi wata, me ya kamata ya sani kafin ya nemi wata? Annan kowa irin mutanen da suke bibiyan wata, ko da ba mutum zai karatu ba, ya kamata ya san waɗannan abubuwa. Na farko, ba a neman wata sai ranar 29 ga watan da muke ciki. To kenan dole ne ka san ranar da watan ya fara, na wanda kake so a watan da zai kare za ka nemi watan gaba. Misali, mutum Rajab ya fara a jiya kenan, yau 2 ga wata, mu dinga kirge har zuwa 29. A ranar 29 shine za mu fita, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisi Abdullahi bin Umar wanda Imam Malik ya ruwaito a Muwatta ce: ash-shahru 29 fala tasumu hatta tarawhu wala tuftiru hatta tarawhu fa in gumma alaikum fa uddu 30. Wata kwana 29 ne. Kage kenan nassan wata bai wuce kwana 29, sannan bai kasa kwana 29. Sannan wannan hadisi kuma aikin wato aikin tajruba na yau da kullum da kimiyya sun tabbatar cewa daga ranar da wata ya cika 29, in Allah ya yarda, za a samu abin da ake kira al-iqtiran ko kuma mihaq ko kuma new moon ko astronomical new moon ko kuma black moon ko kuma conjunction, kamar yadda Malam Jafar ya faɗa. Da ya yi kwana 29 da wasu ɗan awowi, to lallai lallai za a samu watan yau ya ƙare kuma watan jiya ya shigo. Sai dai ganinsa shine zai zama aiki. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisai gaba ɗaya na tattara su sun kai kusan 50 da wani abu, sai da Annabi sai fa in gumma alaikum, fa in gumma alaikum, wanda yake nuni in aka ce abu ya gumma yana nan, sai dai ba za ka wani abu ne ya tare maka shi da ganinsa. An fahimci abin? Wannan abu yana da muhimmanci sosai. To shi kenan sanin lissafin watan da kake kai kafin ka nemi watan gobe. To kuma yaushe ake neman watan? Mun ce rana ta nawa? 29. Kenan wata ba ta 28, ba 31. Na biyu, yaushe ake neman watan? Yaushe? Da asubahi, da rana, bayan ina? Bayan faduwar rana. Haka ne, bayan faduwar rana. To me yasa ba ma neman watan da rana misali ko da safe? Tajruba na yau da kullum ya nuna ba a iya ganin wata a ranar 29 kafin faduwar rana.
Haka ilimi na shari'a shi ma ya tabbatar da haka, ilimi na kimiyya ya tabbatar da haka, cewa watan ana neman sa ne bayan faduwar rana a ranar 29. Domin a ranar 29 suna tare, lokacin kila sun fito tare ba suna tafiya ba a iya neman saboda haske na rana. Sai rana ya faɗi, ya ɗan fara nutsewa, duhu ya fara yi, sai duk abin da ke sararin samaniya mai haske irin su taurari da watan sai ya bayyana, sai a nemi wata bayan faduwar rana. A ina ake neman watan to bayan faduwar rana? Ta yamma, ba ta gabas ba, ba ta kudu ba ko arewa, ta daidai inda rana ya faɗi ya danganci watan. Wani wata ya fito ta dama da inda rana ya faɗi, wani watan ya fito ta hagu, wani su tafi tare kafaɗa da kafaɗa da watan ma, wani ƙasa da watan ma ya riga watan faɗuwa, wani kuma ranan a me sunan shi watan ya zama yana sama da inda rana ya faɗi. Ya danganci watan da za a nema, kowane wata da inda yake fitowa gwargwadon inda yanayin da ake ciki a fusul ɗin al'arba a haka gaba ɗaya. To mutum ya san wannan saboda a kullum a ranar 29 wata yana tare da rana, shi yasa akan yi khusufi na rana mafi yawa ranar 29, wanda Sheikhul Islam ya tabbatar da wannan a cikin littafin sa na Majmu'ul Fatawa a babi da yake salatul khusufi, yace ana yin khusufi na wata ayyamul ibdar, lokacin da ake samun 14, 15. Ana kuma samun khusufi na rana ayyamul israr lokacin 29, saboda wasu dalilai wanda da ilimin addini da na kimiyya dun tabbatar da dalilai da ke ake yi na ake samun kusufi ne. To kenan ta yamma bayan faduwar rana kuma dab da inda rana ya faɗi, ba sa nesa sosai. Wa'annan su ne abubuwa da ya kamata mutum ya sani. Sai wasu abin da ya shafi wato wani ilimi mai ɗan abun nan wanda mutum sai yana da shi sosai, watan ina yake kallo, misali shi wannan hilal ɗin, domin za ka gan shi kamar lauje, yana kallon kudu ne ko arewa ko sama, duka waɗannan abubuwa ya danganci inda rana yake da wannan watan na yau. Domin misali wasu sai su ɗauka in ace yana kallon kudu, kowane wata kuma kudu yake kallo, ko kace yana kallon sama ko a'a, kowane wata da inda yake kallo gurgudun inda yake da rana, gurgudun inda yake me da rana. To duka waɗannan muna fidda kamar yadda Malam Jafar ya yi bayani, waɗannan bayanai mu tura ma membobinmu a duk faɗin Najeriya, saboda da ya zo nema ya sani. Sa'annan bisan inda watan yake, bisansa misali tsakaninsa da ƙasa, altitude ake kiransa, yana wuri kaza daidai digiri kaza misali, wanda in kana da abu zaka iya gwadawa ka saita daidai wurin. To in ka zo nema daidai wurin kawai zaka sa ido, ba ƙasa ba sama ba, ba kudu ba arewa ba, saboda ka san kana sanin inda yake. Sa'an nan a faɗi awowin tun daga lokacin da aka samu watan zuwa faɗuwar rana. Wannan in mutum yana da wannan ilimin zai iya sani cewa watan zai iya ganuwa da ido ko ba zai iya ganuwa da ido ba, daga sanin yauci ne aka samu iqtiran tsakanin iqtiran da faɗuwar rana inda mutum yake a duniya, zai ba mutum ka gane wa'annan abubuwa. Sa'an nan sai awowin da ke tsakanin bambancin faɗuwar rana da kuma faɗuwar wata, kamar wannan watan misali da yanzu tsakaninsu da faɗuwar rana kusan awa ɗaya da wasu mintuna a ranar juma'an da ta wuce ɗin nan, shi yasa kowa ya ganci, kuma yana da awowi kusan 29 da kusan minti 30 da wani abu. Shi yasa da an fito sallah aka ga watan, jiya ma za ka ga ya fara, yanzu haka ya fara. Wannan shine babban abin da ya kamata mai neman wata ya sani. Tambaya ta biyu, a lokacin da muke ganin wata ta yamma, wanda ya kamata mu sani ta yamma a sama, a ina ya fito muka ganci a wannan wurin inda yake? Ku tambaye ka kai ka ba mu amsa, a ina ya fito? Haka ya fito ko a haka ya fito ta yamman muka ganci a nan yamma yana tafiya? Ta ina yake tafiya? Misali in ka ga mota a nan, ai wannan hanyar za ka gane haka ta fito ko haka ta fito ko? To watan lokacin da muke ganin sa a yamma bayan faduwar rana, kamar ran juma'a da muka ganci, ko yanzu in ka galli za ka ganci a nan sama, a ina ya fito, ina za shi? Na'am. Eh? Ya fito, ka faɗi sunan inda ya fito, da nuna da wani bai gani. Yamma ya fito ta yamma ya yi mai gabas. To amma kuma inda za ka fita yanzu sai ka ƙasa yake fara tafiya. To ya fito kenan ya sake koma yana revive.
Eh, haka ne? Ko wanda yake da saɓani wannan? Eh, a'a, duka mun yadda. To kaga ba haka ba ne. Ya fito ta gabas yana tafiya, hasken rana ne ya hana mu. Inda rana ya faɗi duhu ya fara yi, inda yake kawai sai ya bayyana, yana tafiyansa abinsa. Kamar ya fito ta Maiduguri kenan ko ya yi wannan, in rana ya faɗi masa daidai Abuja sai mu ganci kawai, saboda hasken rana ne ya sa ba mu ganci ba tun safe. Kaman a yau misali, watan ya fito tun ƙarfe 9 da minti 30 da wani abu kenan, suna tafiya tare da rana. Me yasa ba za mu iya ganin sa ba? Saboda rana ya fi ya rufe mana shi. Kaman taurari da muke ganin su a sama, ai suna nan da rana, haka ne? To lokacin da muka gan shi a nan, inda rana ya duhu ya fara yi masa kenan, yana nan ya fito ta gabas yana tafiya yamma. To rana ya faɗi, minti 10 bayan faɗuwar rana duhu zai fara yi ko taurari sai su bayyana, shi ma sai ya bayyana. Da ka gan shi kana haka sai ga in akwai gini sai ga har ya cige ga ƙarƙashin gini yana ta tafiya, sai ka hau wani abu kafin ka fara ganin shi. Kenan shi ma ya fito ta gabas yana tafiya yamma, haka ne? Yanzu misali in zan tambaya yaushe rana ya fito a yau, mafi yawan mutane kowa zai faɗa, saboda wasu suna so su yi salatu shuru, wasu na da kalandu na a masallatansu irin wannan digital ɗin, wasu na da na rubuce, wasu na da agogowa apps na handset, sun san lokacin da rana yake fitowa. To kowa ya san cewa bayan sallah asubahi rana yake fitowa, sa'annan kuma ya faɗi lokacin sallar magariba. Watan kuma fa mun tambaya yaushe yake fitowa, yaushe yake faɗi, saboda mutane ba su san wa'annan, saboda ba a bibiyan abin da ya shafi tafiyar wata. To wata da rana, yadda rana take fitowa a kullum ta gabas ta faɗa yamma, haka kuma wata a kowane ranan Allah sai ya fito ya faɗa. Shi yasa in ka ga Alƙur'ani abun mamaki, Allah yana faɗi ash-shamsu wal qamaru, ash-shamsu wal qamaru a jere haka, babu bambanci, ba wata kalma tsakanin su, wawun atafi kawai kusan so ya zo so 15, banda inda aka riba su da wasu kalmomi kaman wanda zai ja'ala ash-shamsa diya'an wal qamara nuran. Kaza ash-shamsu da qamar nan an raba shi da diya, banda irin wannan ash-shamsu wal qamar, za a nuna maka alaka da ke tsakanin rana da wata, abun su iri ɗaya ne. Shi Allah a Qur'ani in yayi magana a kansu sai ce kullu yajri li ajalin musamman, ko kullu yajri ila ajalin musamma. Kowannen su wannan ajalin musamman din tun daga Allah ya halicci sama, kamar yadda yake faɗi inna iddata shuhur inda Allah 12 shahran fi kitabillahi yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. To tun daga ranan shi Allah yanzu ya san adadin shekaru da watanni da kwanaki da satuttuka da awowi da mintuna da sekunni da rana da wata za su yi, daga nan su tsaya. Shine ajalin musamman din, ya san wannan, ya lissafa su. Kuma tun da ash-shamsu wal qamaru bi husbani, faliqul isbahi waja'ala al-layla sakana ash-shamsa wal qamara husbanan. Allah ya riga ya san wannan. To daga lokacin tsayawan su yayi, shikenan sun daina yake. Shine iza shamsu kuwirat, ko iza sama'un fatarat, ko iza sama'un shaqqat, ko fa iza bariqa al-basar wa khasafa al-qamar wa jumi'a ash-shamsu wal qamaru yaqulu al-insanu yawma idhin ayna al-mafar. Sai Allah ce kalla la wazar. Da sun yi wannan, Annabi sallallahu alaihi wasallam wata rana suna tare da Abu Dharr radiyallahu anhu, rana ta kusa faɗuwa ta yi ja, sai ke tambayan Abu Dharr, sai ya Abu Dharr, atadari aina tadhhabu hadhihi ash-shams? Kasu inda ranan nan take tafiya, inda ta yi ja ta kusa faɗuwa? Sai ce Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah da manzonsa su suka sani. Sai to za ta tafi ta je ƙarƙashin al'arshi, ta faɗi ta yi sujjada, ta nemi izini, a mata izini gobe ta sake fitowa. Ce sai a mata izini, sai ku ga ta faɗa nan, kana tashi ta asuba sai ga ta sake bullowa a nan. Ina ta bi baka sani ba, kai kawai dai ka ta faɗi kafin sai ka fi ta dariya ko alhamdulillah rana ta fito, kai walaha, kai abubuwa, ka tashi ka je aiki. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce ya kusa ta nemi izini, a ki mata izini. Daga nan sai ta fito daga inda mai ta faɗi. Yana daga cikin alamatul alqiyama al-kubra, rana ta fito inda mai ta faɗi. To kenan tafiyan su kamar yadda muka faɗa a lissafe. To wanda ya san waɗannan lissafe lissafe na tafiyan wata shine zai fidda maka lokutan sallah, shine zai gaya maka rana kaza za a iya ganin wata ko ba za a iya ganin wata ba, saboda ya riga ya gaya maka lokacin da rana za ta faɗi a inda kake a duniya a yau, wata yana da daraja kaza, Girmansa kaza, awowinsa kaza, daga samuwansa zai ganu da ido ko ba zai iya ganuwa ba sai da na'ura, ko da na'ura ma ba zai iya ganuwa ba saboda wannan lissafi. Kuma zai gaya maka za a samu kusufi na rana kaza ga watan kaza nan da shekara 100 misali. Mutum zai iya gaya maka ranakun da za a yi kusufi saboda sanin wa'annan manazil ɗin da kuma tafiya lissafi. Zai ce maka rana kaza ga watan kaza wata za ta zo wuri kaza, a lokacin kuma za ta ɓoyu a mutane da ke rayuwa a duniya ɓangare kaza saboda wannan hanya. Kai ne misali kana da gada wanda motoci in sun zo za su bi wannan ƙarƙashin gadan nan, kasancewa mutum ya taso daga wuri kaza zuwa kaza zai yi minti 5 ya shiga wannan gada. Da ya zo in kana saman gada ba za ka ga wannan motan ba. In ka kai lissafin mintunan da ya yi spending daga lokacin da ya taso zuwa ga wannan gadan, kuma speed 100 ba ƙari ba rage, gobe ma iya taso a wannan lokacin zai sake shiga wannan gadan, ko ba zai sake ba ƙari ba rage. Jibi ma in ya taso daga wannan wurin a wani lokacin ne zai ɓoye maka. To haka wa'annan tafiyan za ka san rana yau tana manzila kaza, za ta bi ta kaza ta kaza, to za ta ɓoyu a mutanen da suke rayuwa a duniya ta ɓangare kaza saboda ta zo wurin da ya kamata ta ɓoyu musu. Irin wa'annan abubuwa su ne kusufi. Shaykhul Islam ya yi wa'annan bayanan kamar yadda na faɗa salatul kusufi. Wa'annan kaman abubuwa ne da ya kamata mutane su sani. To shi yasa a cikin kwamiti ɗinmu muke fidda wa'annan bayanan mu tura ma ƴan uwanmu, saboda lokacin da mutum zai nemi wata ko wani ya ce an ga wata, sai mu gwada wa'annan abubuwa mu gane ko mutum ya iya ganin wata ko ba zai iya ganin wata ba a dunkule. Sai abin da ya shafi muhimmancin, kamar yadda na faɗa, sanin lissafin wata a musulunci. Idan muka karɓi muka ɗauki rukunin musulunci guda biyar, muka cire kalimatu shahada wanda faɗi ake da baki, muka cire sallah wanda lokutanta sai yana da alaƙa da tafiyar rana, za a ga muka ɗauki aikin hajji da azumi da zakka duk suna da alaƙa da tafiyan wata. Domin hajji, alhajju ashhurun ma'lumat, yana farawa ne tun daga watan Shawwal zuwa 13 ga watan Zulhijja a mafi yawan maganganun malamai. Aikin hajji ya ƙare kenan, ashhurun ne ma'lumatu. Watan Ramadana shi ma mun sani wata ne shi kansa ma shi da shi ake kiransa watan Ramadana, shahar Ramadana alladhi unzila fihi alquran. Kaga mutum dole ya san lissafi wata saboda lokacin da zai fara azumi ya fara. Na uku shine zakka. Zakka shi kansa idan misali yau 2 ga watan Rajab mutum ya samu kuɗi da suka kai nisabi, sai ya rubuta 2 ga watan Rajab na samu kuɗin da suka kai nisabi, ya dinga lissafawa Rajab, Sha'aban, Ramadan, Shawwal zuwa Rajab shekara mai zuwa 2 gare shi, to kuɗinsa hala alaihi alhaulu, abin da ya rage kawai ya yi lissafi ya kira mu mu zo mu karɓa. Ha? Na ka kalle ni, kana so a kira ka ne? Haka kawai baka taɓa tafiya sanin tafiya wata ba a kira ka baka? Na'am? Hadda ku, to sai a kira mu duka a bamu, hadda malam. Masha Allah, to kaga duka wato wannan. Idan misali mutum a shari'ar musulunci ya yi kashe mutum da kuskure, Allah ya kiyaye, abinda zai yi ma Allah ya gaya mana cikin Alƙur'ani, wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan illa khata. Da yi bayani kisan khata din, ya faɗi abinda za a yi da ƙarshe, fa man lam yajid fa siyamu shahrayn mutatabi'ain. Kaga shahrayn mutatabi'ain, dole ka san wata biyu ne, rana kaza zan fara azumi, wata ɗaya ya ƙare, na biyu ya kama, na ƙare, na ƙare wannan. Kaga ibadu ba za su yi ba irin wa'annan sai da wata, sai sanin tafiyar wata. Idan misali mutum ya yi zihari da matansa, ya kamanta ta da wata daga cikin muharramansa, musamman uwa kamar yadda ya zo, to abin da zai yi shi ma bayan Allah ya yi bayani akan abin da za yi da ƙarshe, fa man lam yajid shi ma fa siyamu shahraini mutatabi'aini shi ma. Kaga musulmi yana nuna maka dole ne ya san lissafin wata, saboda akwai ibadu da suka alaka ko aka allaka su da tafiyar wata. Sai na gaba shi ma in mutum ya yi jima'i da matansa da azumi da gangan, shi ma abin da zai yi siyamu ne shaharaini mutatabi'aini. Haka ne gaga kenan. Sa'annan idan misali mace mutum ya mutu ya bar matansa, shi ma abin da za ta yi, wallazina yatawaffawna wa yazaruna azwajan ko tarabbusu bi anfusihinna arba'ata ashhurin wa ashara. Abinda mata wanda aka resu aka basu su ma wata 4 ne da kwana 10. Kaga ba za ka iya gane waɗannan watanni sai ka san lissafin tafiyan Wata ɗaya ya fara ya ƙare, an shiga na biyu, har kai ma kwana 10. To a nuna maka dukka a wayannan lissafi na sanin muhimmancin tafiyar wata. Haka idan mace aka sake ta saboda girma ko ƙarancin shekaru ko wasu lalurai, ba ta iya yin al'ada, shi ma wallahi ya isna min al-mahid, suma min nisa'ikum in irtabtum fa iddatuhunna thalathatu ashhur. Kuma dole ka san lissafi wata, saboda idda bai yiwuwa sai da wayannan al'amura. Haka mace da cikinta, wa hamluhu wa fisaluhu, shi ma 30 shaharan. Ayyuka da yawa su abin da ya shafi mu'amala na yau da kullum, ila'i, mudda na ila'i, wallazina yu'luna min nisa'ihim su ma tarabbusu arba'ati ashhurin. Kenan musulmi a mu'amalolinsa na yau da kullum wanda suke da alaƙa da ibada da kuma mu'amala ta kasuwanci ta yau da kullum, haya. Za a zo a fassara har da turanci insha Allah. Watanni 4 muke nufi. Kaga ila'i, abin da ke nufi da ila'i, mutum ya yi rantsuwa cewa ba zai taki matansa ba. To sai ta gaji, sai ta kai shi gaban alkali. To alkali daga ranar da aka zo zai ce to ya na baka wata 4, ko ka dawo ka ci gaba da mu'amala da matanka, ko kuma wata 4 tana dawowa alkali sai ce to ya saki matan, don tana da haƙƙi, shine ila'i. Allah ya yi magana a kansa a cikin Alƙur'ani, ce su ma matan da aka musu wannan to za su zauna wata 4 ne, shine muddatu na ila ɗin, daga ran da suka kai ƙara gaban alkali, ba daga ran da miji ya rantse ba ko ya daina mu'amala da su ba, amma in suka kai ƙara domin haƙƙin su ne. An fahimci wannan? To haka haya, ka karɓi gida ce nan da shekara ɗaya, sai ka fara ƙirge shi ma da watanni. Bashi da Allah ba ni 20,000 nan da wata 3, wata 3 na yi sai ka ji ana ƙwanƙwasa maka ƙofa. In ka san shi ne sai ka ce a ce ba na nan, saboda lokaci mudda ya ƙare na bashi. To mu'amala na musulmi da yawa yana da alaƙa da tafiyan mai wata. To shi yasa kenan musulmi dole dolinsa ya san yanayin waɗannan iddatu shuhur inda Allah na ashara shaharan ɗin, domin ya samu ya yi ibadunsa da Allah ya ɗora masa na wajibi a kan wato basira. Wannan su ne wato abun da ke akwai. Shi yasa Allah maɗaukin sarki a cikin Alƙur'ani da sahabbai yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu linnasi wal hajji. Kaga waɗannan abubuwan da lissafo su ne mawaqitu linnasi ɗin kuma wal hajji. Kenan watanni mawaqitu ne, duk ibadunka kai kana yin su a cikin watanni ne, kuma wasu in ba sa yiwuwa sai ka san sai farkon wata zaka fara ka dinga lissafin su. A wannan kenan. Allah maɗaukin sarki yayi mana akan ya kawo ayoyi da yawa wanda suke bayani akan science ɗin abin da ya shafi wata. In ka kalli tafsirai na malamai za ga su yi bayani akan tafiyar wata da sauransu. Daga cikin ayoyin akwai ayan na farko da na karanta wannan, yas'alunaka anil ahilla qul hiya mawaqitu lin-nasi. Akwai aya ta suratul Tauba, inna iddatash shuhuri inda Allahi 12 shahran. Akwai aya wal qamaru qaddarnahu manazila hatta aada kal urjuni al-qadim. Malamai sun yi bayani akan wannan. Daga cikin ayoyi akwai ar-rahman allama al-qur'an khalaqa al-insana allamahu al-bayan ash-shamsu wal qamaru bi husbanin a cikin wannan. Sannan akwai aya da Allah madaukin sarki ya faɗa a cikin suratu wato An'am da Allah yake faɗi faliqul isbahi wa ja'ala al-layla sakanan ash-shamsa wal qamara husbanan. Malam Ibn wato Imamu Sa'di ce wannan Allah madaukin sarki yayi shi ne domin mutane su san lokutan ibadunsu na azumi da lokutan zakka da kafara da aikin hajji da lokutan basussuka wanda aka sama lokaci da mudda na haya da sauran abin da ya shafi idda na mata da sauran al'amura na yau da kullum. Haka kuma ayyamul bidi, akwai azumi da ake yin sa na ayyamul bidi 13, 14, 15. In mutum bai san lissafin watansa ba, ba zai iya gane yaushe ne 13 da 14 da 15. Waɗannan duka ayoyi da suka yi bayani akan waɗannan matsaloli. Matsalan mu ta gaba a gurguje, mun ji waɗannan, sai mu je wajen wato yaushe ake tabbatar da wata a ce masa wata a shari'ar musulunci. Shine abu na gaba, wato watan ɗin hilal a shari'a na musulunci kamar yadda hadisai suka tabbatar. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce riwayoyi daban-daban, kamar yadda Imam Malik muwattansa an fara da asharu 29 wala tasumu hatta tarawhu wala tuftiru hatta tarawhu fa in gumma alaikum fa uddu 30. Wannan riwaya Imam Malik.
Ɗaya riwaya na Abu Huraira, sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in gumma alaikum fa uddu, duka wannan. Ɗaya, fa idza ra'aytumul hilala fasumu wa idza ra'aytumuhu fa aftiru. A wata riwaya, fala tasumu hatta tarawhu wa la tuftiru hatta tarawhu. Akwai hani, akwai umurni, akwai ba da labari. A duka wa'annan yana nuna maka kenan shari'a ba ta amfani da zato, ba ta amfani da komai sai da yaqini, domin an gina shari'a ne akan me? Al-yaqin. Shi yasa an ce al-yaqinu la yazalu bi ashak. In kayi alwala sai kana tunani da ta warware ko bata warware ba, to ka zauna akan yaqinin ka, kana da alwala, ba abin da zai warware ta da yaqini sai yaqini irinsa. To addinin musulunci ya ɗora mu ne akan ana amfani da wata, kamar shi Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah ya ce hatta idza tahalla al-hilal, wata ga ta nan za a iya ganin ta, ta ma girma, amma ba iya ganin watan ba, to ba za a kira shi hilal kuma ba za a yi aikin shari'a da shi ba sai lokacin da ido ya iya ganin sa, amma fa a ranar 29. An fahimci abin? A ranar ne 29 sai an gani da ido. Kuma wannan shine abin da kwamiti din muke tafiya a kai, shine fatawa da muke kai a yanzu. Muna jira irin su Dr. Tajuddin nan gaba su ba mu fatawa cewa fa idan ilimi ya tabbatar da wata, to ana iya cewa gobe 1 ga wata, kamar yadda Turkiyya da sauran ƙasashe kusan 10 da suke makwabta daga suka yi. Su malamai sun zauna sun binciki wannan ilimin, sun bi diddige, sun gano ya fi ma a ce a dubi watan. Yana nan a abin nan. To su yanzu ba ruwansu. Yanzu da za ka je ka kai googling ko kuma ka buga mu wani abokinka ko wani ɗan Turkiya, ce yaushe za ku fara azumi, zai ce maka rana kaza ga watan kaza. Yaushe za ku yi sallah? Rana kaza da watan kaza. Yaushe za ku fara ku yi babban sallah? Rana kaza. Duka an yi ga ayyan fidda shi ta wannan lita'lamu adada sinina wal hisabi. Akwai kalmomi da ke yawo a bakin malumanmu da yawa, wanda kaman akwai abun nan hadisi wanda aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗi, "Inna ummatun ummiyatun la naktubu wa la nahsubu." Har sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya asharu hakaza wa hakaza, irin wannan. Idan aka kalli wannan hadisi, hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ba da wato labari alwaqi, yanayin da aka aiko shi, wallazi ba'atha fil ummiyina rasulan. Domin su a Yahudawa suna da wannan lissafi, shi kuma Annabi sallallahu alaihi wasallam aiko shi a ummiyin wanda ba su da lissafi. Sai ce mu al'umma ne da ba ma rubutu, ba ma kuma lissafi. Ba wai ya hana a yi rubutu ba, ba wai ya hana a yi mai lissafi ba, su a ɗabi'ansu ba sa yi. Saboda haka su su yi amfani da mai, da zahiri, ganin wata. To shi mu ma muna amfani da zahiri. A jiya na yi magana, akwai ƙasashe kusan guda huɗu da bincike na ƙwaƙwaf ya tabbatar suna bibiyan asalin tafiyar wata na zahiri, ba lissafi ba komai. Alhamdulillah, Najeriya sai ta faɗo a ƙasa ta huɗu a duniyance tun daga shekara 10 sha wani abu zuwa yanzu, tun da Sultan ya kafa wannan kwamiti. To mun tashi daga zato ko kuma tsallake fara azumi ba wata ba ko aji azumi a cikin watan Ramadan, domin akwai shekaran da muka yi sallah kamar yadda Malam Jafar ya faɗa a ranar 27. Duk duniya sun san wannan. Na samu ina da wani bincike da na yi tun daga 1989 a yadda Najeriya ta ɗauki azumi da kuma yadda ta aje azumi da sauran ƙasashen duniya gaba ɗaya tun daga 1989 har zuwa 2023 ɗin nan. Ina da shi, na printing ɗin sama copy. Akwai shekaran da na samu na gani a Libya a lokacin Gaddafi suna da wani irin lissafi da ya saba ma duk wani mai lissafi ma, har masu lissafi suna cewa kai, wannan sun saba lissafi. Amma duk da haka Najeriya sai da ta wuce Libya a wannan shekarar. Muka ɗauki azumi kafin Libyan, muka aji azumi kuma kafin Libya, sai zama muna gaba da sauran ƙasashen duniya a wannan shekarar da kwana 3. A ranar 27 ƙasashen duniya dukkansu, mu kuma ranar mun tashi ana murna, kowa ya shafa turare ana sallah. Wallahi, wallahi, a Najeriya. Na tuna da shekaran kuma shine wanda Malam Jafar ya ce an ga wata, domin wata yana fitowa ta gabas a ranar 27, shine fitowarsa na ƙarshe da ido zai iya ganin sa. A ranar 28 zai iya ganuwa, saboda lokacin ɗan siriri, kuma kafin ya fito haske ya yi sosai da ba zai iya ganuwa ba a wannan ranar 28. Amma 27 zai ɗan fito da ɗan girma kuma da duhu duhu za a iya ganin sa. Muna kiran shi da Fulatanci jagal. Yana da suna a wurinmu don Yini ne mai muhimmanci a al'ada ta Fulani. Shi wannan ranar 27 ɗin da yake fitowa na ƙarshe a gan shi a ido, kowa ya san shi. Duk wanda yaro mutumin da ya taso a ƙauye, makiyayi, ya san wannan abun saboda suna ɗaukan shi da muhimmanci sosai sosai. To a ranar muka yi sallah. Wani daga cikin mutane, abokanai da muke hulɗa da su, wata rana ya ji na yi wannan abun, sai ya bugo mun yake cewa eh, lallai kuwa ya shaida wannan. Akwai ƙaninsa da aka haifa a ranar wannan sallan, yanzu haka suna America, da suke so su masa takardan haihuwa, birth certificate a can America, sun tuna ranar sallah aka haife shi. To sai aka so a duba hijiri calendar, a converted it zuwa miladi calendar domin a gano wani rana ne na watan miladi aka haife shi don a rubuta mai certificate, birth certificate ɗin. Sai suka gano duka ƙasashen duniya kalandun su ranar 27 ne. Mu ne kawai muka yi sallah wannan rana, ya gaya mun wannan. To wannan tabbas ne, akwai da har da cikin binciken na fito da wannan date ɗin da muka yi sallah. Za a ga Najeriya ita ce number one da ta yi fara azumi a duniya a wannan shekarar, sannan kuma ita ce ta fara sallah da kusan kwana 3. Akwai wasu ƙasashe kamar su Indonesia, su Pakistan, su India, su kusan kwana 4 tsakaninmu da sallar su. Mun yi sallah kwana 4, wanda inda watan ne aka gani a Najeriya a wannan kwana 4, to da ba inda ba za a iya ganin wata a duniya ba. Wata ta yi kwana 4, yanzu misali ka fita ka gani kwanan sa nawa muka ce yau? 2. Za ka ga duk inda kake a duniya yau kana kallon wata, duk inda kake, saboda yanayin yadda watan yake. To amma sura minti 4, masha Allah. To zan guje gaba ta ƙarshe wanda tana da muhimmanci. Ya faru a wannan watan da ya mutu muka fara wato azumin, sorry, muka fara wannan watan Rajab, a'a ba Rajab ba, Jumada Akhira. A ranar mun fita, ranar abun nan ga abun nan ɗin, ranar da ya zama 29, ranar Laraba ne, 13 ga watan Disamba, shine zama 29 ga watan Jimada al'ula. Sai ka ce a nemi wata ran Laraba, wani mutane ba su sani ba, kwamiti ɗin mu mun san da wannan, muna turawa da nambobi, kuma mun yaɗu, mun tura, kuma an fita a ko'ina, ba inda aka samu labarin ganin wata. A ranar faɗuwar rana a Najeriya dunkule, watan na Jimada al'ula lokacin yana da awa 17 da minti 40 a lokacin faɗuwar rana. A ranan a Abuja, bari yi da Abuja, rana ta faɗi ƙarfe 6 da minti 12. 6 da minti 12. Washe garin rana ta faɗi 6 da minti 13, shine ranan Alhamis kenan. To lokacin da rana ya faɗi a ranar Laraba kenan, bayan an nemi wata, ba inda aka samu labarin ganin wata. Ko? To washe gari watan a ranan yana da awa nawa? 17 na ce, har da minti 40. To washe gari 6 da minti 13, in ka ƙara awa 24 akan 17, za ka samu awa nawa? Ga 17 plus sha, za ka samu awa kusan 20, 41 da kuma minti 41 a faɗuwar rana washe garin Alhamis. Bayan ran Laraba ne shine 29. An nemi wata, bayan da ka samu labarin ganin wata duk Najeriya, kuma ba wanda ya bugo daga cikin mutane, da kuma mutane ce na ga wata. A ka'ida ta musulunci, Annabi sallallahu alaihi wasallam fa in gumma ko me ya kamata mu yi ma dokta? Fa uddu 30, mu yi abin da shari'a ta umurce mu. Ba inda aka muka samu labari daga cikin sarakunan mu ko malaman mu ko ɗaiɗaikun mutane ko kwamiti. To saboda haka gobe Alhamis 30 ga watan Jimada al'ula. To tunda mun ji gobe, to automatically ran Juma'a zai zama mai 1 ga wata. To kuma watan dama mun ce tana nan har tana da awa 12 a lokacin faɗuwar rana a Abuja, 6 da minti 12. Washe gari Alhamis rana za ta faɗi 6 da minti 13. Kaga tana da awa 41 har da minti 41. To kenan watan a ranar zai fito na da girma a sama da haske har kusan bayan isha'i. To abin da ya faru kenan, mutanen da suka ga wannan watan da haske, to sai aka fara kuma surutu. Ya za a yi wannan watan a ce wai gobe ne 1 ga wata? Suna so mu ce a'a, yau ne 1 kila ko jiya ne 1. To in ka bugo mun ka ce muka ce to ai ba yau muke cewa ka gan shi ba, ba yau muke neman sa ba, jiya ne muka neme shi. Muna so jiya ne ka bugo mana Laraba ka ce ka ga wata. Tunda baka iya bugo mana ka ce ka ga wata ba, yanzu ka gan shi kuma kana so ka bar shari'a ka yi amfani da ƙwaƙwalwanka ko hankalinka ko tunaninka, to mu kuma ba ma wannan. Domin muna bin me? Shari'a. Annabi sallallahu alaihi wasallam fa in gumma fa uddu 30. To ganin wata da girma Ba shi ma ne zai baka dama ka ce watan nan kwanansa kaza, a'a, yau kaga watan, eh to dan yau ne. Shi yasa Imam Muslim a cikin sahihi ɗinsa ya ƙulla babi, babun la'tibara bi kibaril hilali wa sigharihi, haka ya fada. Sai ce kawai ba babi da yake bayani ba a kula da girman watan ko kuma kasancewa ɗan siriri a ce ba ɗan yau ba ne. Ba ruwanka, yau ka ga watan, eh to ɗan yau ne, gobe 1 ga wata. Tunda misali in ka gan shi yau a ranar Alhamis, baka iya ganinsa a jiya ba, a matsayinka na musulmi sai ka ce to watan nan saboda girmansa yanzu bai kamata ya zama yau ya tsaya ba, ya kamata ya jiya ya tsaya, saboda haka yau mun uni da 30. Don Allah mai kai kenan a addinin musulunci? Mai mutum ya yi? Eh? Ƙarya, shirme, ba addini, addini baya supporting irin waɗannan abubuwa. To wani kuma zai ma iya tunani in kai ka ce ɗan jiya ne, wani ce a'a ɗan shekaran jiya ne, in dai da tunanin za a yi amfani da shi. Ko ba haka ba malam? To kaga shi yasa shari'a ita sai ta aje ka, sai ta barka, ka bar tunaninka, ka bar wayonka. Shi yasa kullum muna la haula wala quwwata illa billah. Sai mu haɗu a wuri guda, shari'a sai ta jagorance mu, sai mu bi. Daga lokacin da sun gani, to wannan sai Imam Muslim ya kawo hadisi Abul Bakhtari a gurguje, lokacin da suka je za su tafi umra da Abdullahi bin Abbas, ana kiran shi hadisi Batnun Nakhla, wanda suka sauka a wannan wurin. Sai fatara ainal hilal, in ji Abul Bakhtari, sai muka ga jinjirin wata. Sai faqala ba'dul qawm, wasu daga cikin mutane suka ce huwa ibnu thalathin, dan kwana 3 ne. Faqala ba'dul qawm, wasu suka ce huwa ibnu laylataini, dan kwana 2 ne. Sai falaqina ibn Abbas, sai muka samu Abdullahi bin Abbas yana cikin tawagar. Muka ce ya Abdullahi bin Abbas, mun je mun samu, mun ga wata yanzu nan, wasu na cewa dan kwana 3, kaga gara kai ma da kake cewa dan ba dan jiya ne ko su kwana 3, wasu ce dan kwana 2. Sai Abdullahi bin Abbas ke tambayan su, yaushe kuka ga watan? Ce yanzu nan. Ce to dan yau ne, haka annabi umurce mu. Kana gani sahabi zai kawo, zai sai wani gunaguni, sai waɗannan mutanen yan bokon nan, yan kwamitin nan, yan kaza kazan nan, yan har ya taɓo ma har da sultan, don rashin dai bin doka, rashin bin kuma shari'a. To mu kwamitin mu muna bin shari'a. Wannan shine hadisi na biyu, shine hadisi Abdullah bin Mas'ud radiyallahu anhu, Imam Tabari ya ruwaito shi, Muhammad Nasir bin Albani ya inganta hadisi. Yace yana daga cikin min iqtirabi sa'a intifaful ahilla, daga cikin alamun tashin alkiyama jinjirin wata ya dinga fitowa da girma. Ka gan shi ɗan 29 ka ɗauka ya kwana 2, alamu ne na tashin alkiyama. Saboda haka a shari'a wannan ba wani abu ba ne. Mutumin da bai san shari'a ba ne yake damuwa don ya ga wata da girma. Mutumin da bai san tafiyar wata a zahiri ba yake damuwa don ya san ya ga wata da girma. Mutumin da bai san ilimin tafiyar wata a kimiyyance ba shi ke damuwa don ya ga wata girma. Bai da ɗaya cikin ukun nan, to shine sai ya kira ka ko kuma ya damu watan nan wai yanzu inda za ka tambaye shi don Allah, kwanansa nawa daga ko awowinsa nawa daga samuwansa, bai da abun magana. Ina ya kamata ya kasance a yau, bai da wannan magana, bai da komai. A dunkule abin da muke so mutane ku mai da al'amari zuwa ga masu su. Fas'alu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. La yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lama hukum Allah. Ala sa'alu in lam ya'rifu fa inna ma shifa'ul iyyu as-su'al. Kada mutum ya yarda shiga mas'ala da ba a ɗora masa shi ba. In ba haka ba, wallahi, wallahi mutum sai da sai ya yi kuka da idanunsa, kamar wani da ya ga wata ya aje azuminsa, iyalansa suka aje, ya yi rantsuwa ya gani, ya sanar da, ya sa numbansa a social media, duk wanda ya bugo masa ya ce ya gani, ya yi sallah. Daga ƙarshe zo yana da na sani, ya bugo mana yana kuka, na shiga damuwa, na yi rantsuwa, na yi sallah, na sa wasu su yi, me mafita? Muka ce babu, ka yi ciccigi ma addini, ka ɗauki aikin da ba naka ba, sai ka je kai da Ubangijinka. Don babu da wani amsa ban da wannan. Ko sarkin garinsu bai da ikon sanar da ganin wata a garinsa. Ikonsa kawai abin da yake da shi kawai ya buga ma sultan an ga wata a masarauta ta. Shikenan sultan kuma ya nemo nambobin da suka ga wata ya turo mana mu ci gaba da aikinmu. Amma ba a haka. Fa subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To, wai laifin daɗi ƙarewa za a ce ko menene? Ya koro bayanai ko mun tabbata akwai sauran bayanan da ya kamata a ce mun ji, amma an riga an sanya lokaci, saboda haka dai mun bi ka'idar lokaci da muka sanya.
Abinda muka ji, Allah maɗaukin sarki ya amfanar da mu. Allah tabaraka wa ta'ala ya sanya kuma mun fahimta fahimta kyakkyawa, kuma ya ba mu ikon yin aiki. Muna godiya, Allah tabaraka wa ta'ala ya saka da alkhairi akan wannan bayani mai fa'ida dangane da ganin wata a shar'ance da kuma kimiyyance, wanda ɗan uwa Malam Salih Muhammad Yaqub ya gabatar.